Ƙarƙashin zuciyarki akwai damuwa, akwai takaici, akwai baƙin ciki. Amma a fuskarki kina nunar mana da cewa wannan ba komai ba ne. Kada ki manta, wannan babban horo ne kike ma kanki.
Idan har kina so ki ci gaba da kasancewa ƙawata kuma 'yar uwata, to kawai ki amshe ni a matsayin wadda ba za ta taɓa canzawa ba sai idan har Abdulrashid.
To yanzu ina Abdulrashid ne?
Badawiya! Badawiya, kin ga wanda nake gani kuwa?
Na sani, wajen mu ya zo ai.
Ba dai har kun gaji da jirana ba ne kuka yanke shawarar tafiya?
Rashida, wannan shine Mahmud wanda zan aura.
Dama kana raye?
Rashida!
Na dawo gare ki.
Badawiya, kin ji abin da ta ce? Shin ta ga Abdulrashid?
Eh, na ji abin da ta ce, amma ni ban ga wani Abdulrashid ba.
To dama kai ma yaya za a yi ka yadda?
Me kuke nufi?
Shine Mahmud ɗina wanda zan aura.
Ba ni ba ne.
Shine Abdulrashid ɗin da nake baku labari.
Ba ni ba ne.
Ba kai ba ne?
Ba shi ba ne.
A'a da Allah, malam, ka gane wacce ake magana akai kuwa?
Na san wacce ake magana, amma ita kuma ban san me take nufi ba.
Dan ƙari.
Wallahi shi ne.
To amma in shi ne, me zai sa ya ce miki ba shi ba ne?
Anti, wallahi Abdul ne, shi ne.
Bawan Allah, idan har kai ne, dan girman Allah, dan Allah, in har kai ne.
Ba ma shi ba ne.
Ai gwara a gaya mata gaskiya. Kuma ba ku yadda ba, ko kun yadda ne?
Badawiya!
Ya haka? Ina shi likitan yake?
Ina Badawiya?
Na ɗauka kawaici da jin kunya zai sa kina damar abin da kika aikata, amma kuma gashi babu hakan ko kaɗan a fuskanki. Ki tuna yadda na ɗauke ki, kuma ki tuna yadda na ɗauke shi. Sai gashi ashe ke ce zaki min yankan baya?
Wallahi.
Ya ka tsaya?
Wallahi tallahi ba inda zaka je. In kashe ni ma zaka yi, sai dai ka kashe ni. Dama ai ka riga ka kashe ni, me ya rage? Me ya rage? Ka riga ka gama da rayuwata. Abdul, wai yaushe zaka nuna min kai ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je.
Mu je ina? Wai me yarinyar nan ta miki? Wani zunubi ta aikata da ya kai girman nan?
Kana so ka bani mamaki fa. Kaman kana son ka tabbatar min da wani abu da zuciyana take ayyana mu.
Duk abin da zuciyarki ta ayyana ke ya shafa, bai shafe ni ba. Kin mare ta bata miki komai. Yanzu kuma kina gani ta faɗi ta suma, kin hana kuma mu je mu cece ta.
Kana nufin ban yi daidai a marin da na yi mata ba kenan?
Me yasa zaki ba daidai ba in ce kin yi daidai? Tsoron ki nake ji? Waye ya gaya miki cewa masoyi yana laifi a mafarkin horon so?
Ni ba masoyiyar ba ce? Ko an faɗa maka a cikin raina babu mahallin inda kishi yake rayuwa ne?
Ke babu wanda ya mare ki, kuma babu wanda ya hana a cece ki a lokacin da kika faɗi. Ki bari mu tafi.
Dama ba tare muka zo ba, tunda har ka zaɓi Rashida, bana buƙatar tafiya da kai a mota.
Na dawo gare ki, na dawo gare ki.
Ganin ki a daidai wannan lokacin a kuma cikin wannan yanayin ya tabbatar min da ƙudurin da yake cikin zuciyarki.
Wannan ba ƙudurina ba ne, Abba.
Ƙarya kike yi, Munaya.
Munaya, ko dai so kike in yi nadama?
Nadamar haihuwata?
A'a, ina nadama ne saboda na kasa baki tarbiyyar da za ta amfane ki wurin sarrafa akalan rayuwarki a daidai lokacin da ya dace. Na yi nadamar koya miki sanin daidai da kuma rashin daidai. Gashi santsi ya kwashe ki, kin biye wa igiyar soyayya da za ta kai ki ta baro ki.
Ka yi haƙuri, Abba. Ka bar ni na riƙe wannan igiyar da yake jana domin farin ciki na yana tattare da ita. So nake kai min izini domin ni ma a karon farko ina so in yanke hukunci.
Amma ka kusan matsayin 'yata, ita kaɗai na haifa. A yanzu haka akwai manyan kamfanoni da na mallaka waɗanda suke zaman jiranta. Kai kuma a yanzu me kake da shi?
Idan ina da 'yarka, na mallaki dukkanin abin da ta mallaka.
I say get out!
Alhaji, ya kamata ka sani cewa shi fa aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara sai an yi, babu wata makawa.
Ka ji haushin marin da ne maka?
Mutanen gari suna min kallon mutumin kirki.
Kana nufin hadda iyayen Munaya?
Dama baka so na?
Ni ko nake son ki, Munaya.
Da kana so na, da ba za ka miƙa wa mahaifina hannu ka ce ku gaisa ba. Da kana so na, da ba za ka yi sa'insa da mahaifina ba. Gaskiya na yi takaicin abin da ka aikata.
Shi ne zai biyo ta ya zo har nan gidan? To zan ga ta yadda zai yi ya koma.
Wani ne ya shigar da ƙara a kanka, kana neman masa mata. Ye?
Yanzu nan Alhaji Ramadan ya kira ni yake shaida mun cewa wannan yaron mai kunnen ƙashi ya bi ta har garin Jos.
Ya bi ta har can?
Ya isa haka! A kanki babu wanda zan raganwa. Kin san me ya kawo ki nan garin? Kin zo nan garin ne saboda ki zama matata. Saboda haka na ci alwashin duk wanda ya raɓe ki, wallahi tallahi sai na ga bayansa. Idan kuma ban sami yadda nake so ba, ni da kaina zan illata rayuwarsa wallahi.
Azal ta zo, addu'a kaɗai ke maganinta. Azal, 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 azal. Komai yayi zafi, Allah maganinsa, kar ka nuna haufi, kar da ka ƙosa. Allahu na nan musa zuciyarmu, shi za ya fidda mu a cikin kunci. Azal.
Nadiya, kina ganin ba wanda zai gan shi a nan?
To, kina da inda za mu ɓoye shi ya wuce nan gurin ne? Na gaya miki nan ɗakin kaya ne.
Shi kanshi baya zuwa sai yi wata da watanni bai shigo ba. Amma dai kin san dole mu nemi inda za mu kai ga wannan ko ba zai yi mu aje shi a nan ba. To sai mu bar shi tunda bai dawo ba, in ya dawo ya zo ya fita, in ya so sai mu san yadda za mu yi da shi. Wallahi muna cikin matsala wallahi Allah.
Haba Azima, matsalar da muke ciki ai tafi ƙarfin ki kira ta matsala. Muna cikin masifa Azima, kuma duk ke kika samu a ciki.
Inna lillahi wa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai sani kin gana ta kira.
Kawo, ina zuwa. Gashi ajiye a wurinki. Azima kin samu a cikin masifa. Ki zo mu je kar ki shigo ya same ki mai da ita ciki. To mu je.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ah, oyoyo. San da zuwa.
Yawa sannu.
Yawa.
A'a. Malama Azima, yau ziyara aka kawo mana gidan namu ne?
Wallahi. To, bari in zo in tafi. Nadiya, sai mun yi magana ko?
To, shikenan.
A'a, haba Azima. Daga dawowa ta kice zaki tafi kamar ina koraki?
A'a, ba fa daga zuwanka ba ne. Dama tun can zan tafi tun kafin ka zo.
To, ta shige da gida.
To, ki da gida.
A ba za ma ki karɓa mun jaka.
Ga dole na, dole na. Bismillah.
Hello?
Azima, kin san matsalar da kike ƙoƙarin saka ni kuwa? Kina so rasa aiki na ne?
Wallahi gani nan na kusa ina isowa.
Na ga miki takardu zan ɗauka, jira na aiki a office.
Ka yi haƙuri ina hanya gani nan zuwa.
Kina ina yanzu? Gaya min inda kike yanzu zan ɗauke ki.
Gani nan a layin Sinadiya.
Dama na san kina can, ke ba ki da abin yi sai bin gidajen ƙawaye. Tsaya, tsaya, tsaya kawai, jira ni akan layin gidan ga nan zuwa ban zo ɗauke ki.
To shikenan.
Amma na ga ka gaji sosai, kamata ya ka shiga ciki ka ɗan kishingiɗa ka canza kayanka.
A'a Nadiya, ki ƙyale na nan wallahi baya na ji nake kaman zai tsage saboda gajiya. Gara da huta a nan yafi.
Kai kaɗai ka tuƙa motar ne?
A'a. Wanda abin kiwa zan ba mota ta ya tuƙa. Abba ne fa, kuma kin san Abba da shiririta wajen yin bacci. Haka kawai ina nan ina zaune in je ya jefa ni rami? A'a.
Gaskiya ka.
A'a. Ba dai a ce Abba ta ce aka shirya mu kafin nan.
Ai tun ɗazu na yi maka na ɗauka ka kusa isuwa kuma sai na ga baka isa da wuri ba har ya huce.
Nadiya, Allah ya miki albarka. Jawo mu.
Ta. Bismillah.
Nadiya, to ai wannan da saurin zafin ta ma da kike cewa ta huce. Zan tuttura haka.
To ya can Abuja?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Nadiya.
Na?
Wannan links waye?
Mu gani? Ina tunanin watakila na Aminu ne tunda ɗazu sun zo shi da abokanansa sun gaishe ni.
Wani Aminu?
Aminu dai da ka sani na gidan Hajiya. Ɗazu suka tafi da suka zo suka gaishe ni.
Nadiya. Aminu ne zai iya sayan wannan links ɗin? Kin san tsadansa kuwa?
Banda abinka, ka san fa matasa ne, ko dan su burge mata za su siya.
Mu gani. Kai Nadiya. Wannan links ɗin fa yana da tsada. Kin san tsadan wannan links ɗin kuwa? Ko ni da nake da aikin yi ba zan iya cire 50,000 ko 60,000 na sai irin wannan links ɗin ba, bare Aminu da baya aiki. Wannan ba gaskiya ba ne gaskiya.
To ta yiwu tunda yana da abokanan 'ya'yan masu kuɗi, wataƙila a can ya je ya aro. Za su iya ba shi aro.
To, maybe. To gaskiyar magana in dai wannan kin tabbatar nashi ne, ki adana masa saboda na tabbata dole zai dawo ya nemi wannan links ɗin.
To zan adana mishi insha Allah.
Yawa, kai. Gara mu fara watsa ruwa, mu je da Allah na watsa ruwa.
Oh, ka shirya watsa ruwan kenan yanzu.
To ba dole ba, na gaya miki fa a gaje na dawo. Tsoro nake ji kar bacci ya kwashe ni ban yi wankan nan ba.
Haka ne kan kaga tafiyan nesa akwai wahala.
Wallahi ki zo da abu. Gaskiyar magana daga wannan karan ba zan ƙara yadda na yi wata tafiya Abuja a mota ba. Idan za a yi taro samina irin wannan su ba mu tiket, in ba haka ba sai dai su yi abin su su kaɗai.
In dai sun ce za a yi haka za a yi haƙuri a yi.
Haka dai kike gani mu je.
To.
Shigo mu tafi mana. Kin tsaya kina ta kallo na. Jikin tsaya kina ta kallo na ko?
Ah. Nadiya.
Na'am.
Wannan ba ɗan uwan linkin da yake hannunki ba ne?
Oh, ina ga lokacin da na ce tattara min dustbin ne ya fita min da shi waje. Ina ga da ya zo tattara ne nan na ɗaya na rigar sai ya zube bai sani ba.
Kai, gaskiya kina da kiwa. Yanzu duk aikin da ya wuce falo da compound ɗin gidan nan sai kin turo min namiji hannan ɗaki zai shiga mana?
Ka yi haƙuri lokacin aiki nake kuma shi kaɗai ya shiga wallahi.
Allah dai ya yi miki wannan kiwa. Gashi sai ki haɗa ki ajiye masa, bismillah. Ki haɗa ki ajiye masa saboda gaskiya yana da tsada sosai. Ka a samu matsala.
To shikenan a cikin ma akwatin ɗan kunnaye na zan sa saboda kan na zubar da su.
Wannan kuma ke kika sani.
Azima, na rasa abin da ke damunki. Abin da nake so ki sa a ranki ko kuma in tuna shi ki, ke ba yarinya ba ce. Kuma ki tana ke mata aure ce. Azima! Kina ji na ina muke magana. Shine kika min shiru ko? Tani me kike yi ne?
Ba komai.
Me yake damun ki?
Ba na jin daɗi ne.
Ba damuwa. Bari mu je gida sai ki sha magani ko?
Na rasa inda zan yi da patient har yanzu bai dawo ba, kuma shi ake ta jira a ciki. Kuma bai saba fita ya kai irin wannan lokacin bai dawo ba.
Wallahi ni ma dai abin ya ɗore min kai Amina. Tunda Samir ya shiga wannan gidan wallahi bai ƙara ɗaga wayata ba.
Na kira wayan sai ya kai so 30 amma ba a ɗagawa, da na sake kira kuma sai na ji a kashe.
Kin gani ko? Dole akwai wani abu da ya faru. Ba yanda za a yi Samir ya shiga gurin nan ya kashe wayarsa bayan wayar da caji.
Amma me ya je gidan da ka raka shi?
Wallahi gurin wata ya je wallahi.
Wajen wata? Wace kenan?
Wallahi gurin wata ce wadda yake so. So da muka je gidan wai gidan yayata ni na ga shiga sa kuma ce min ya awa ɗaya zai yi kawai. Amma gashi awa 3 ya je zaman sa.
Ita wacce ya je wajen nata baka da numban ta ne?
Wallahi ban da numban ta, hasali ma ni ban san ta ba. Ko da ta fito ma ni ina cikin mota ma ban fita mun gaisa ba.
Ita ya kamata a nema, domin a wajen shi ta ne kaɗai za a iya sanin inda yake.
Ai na tambayi yayata ta, wai sai ce mu wai Samir din ya riga bar gidan.
An har ya bar gidan, nan zai dawo, domin ya san patient suna nan suna jiransa. Gaskiya a sake komawa a bincika, domin ya san patient suna nan suna jiransa. Gaskiya ka ƙara komawa gidan nan ka duba, ta yiwu yana gidan.
Don Allah ku taimaka ku kira min likita. ‘Yata za ta mutu. Wallahi idan ‘yata ta mutu ku kuka ja. Tunda mun riga mun biya kuɗin nan. Ku taimaka ku kira shi don Allah.
Baiwar Allah, don Allah ki haƙuri. Mu ma nan shi muke jira.
Haka kike ce min. Haka take ce min duk sanda na tambaye ta. Don Allah ki gaya min gaskiya idan har ba zai zo ba ne. In ɗauki ‘yata in kai ta wani asibitin don Allah.
Ki yi haƙuri, yanzu nan yana hanya insha Allahu.
Kin ga in dai akwai taimakon da zaki iya mata na gaggawa kafin ya zo, da Allah ki je ki ji da ita. Kin gane? Ki je ki ji da ita.
Na iya ƙoƙari na, dole fa sai likita ya zo. Na yi abin da na ga zan iya gaskiya.
Kin gane abin da zai faru kawai bara in zo in koma gidan in duba shi. Dan duk yadda aka yi Samir da wannan gidan, duk yadda aka yi bai fito ba.
Yauwa dan Allah, kai ƙoƙari ka je ka kira shi. Dan in dai har ya ƙara ɗaukan wani lokaci bai dawo ba, ban san ya zan yi ba dan Allah.
Bara in je kake da.
Kaman gidan da ake bugawa ko?
Kawai ka shiga wankan ka, bara in je duba, na san ba zai wuce yara ba ne suke buga gidan nan.
Nadiya. Ni ina nan zan bari ke ki je ki duba waje. Bari na je na duba na gani. Ina A'a, kar ki damu, ina ga mutane ne, ba mamaki sun ga motata, sun ga shigowa ta, shi yasa suka zo mu gaisa.
Ai da ka bari. Ta.
Bari na same su.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka saba wannan la'adan na abokin shin ba ne ya dawo. Oh, ni Nadiya ina cikin masifa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, barka dai.
Barka, kai ne kake buga ƙofa?
Eh, ni ne.
Lafiya?
Ke kai ne mai gidan?
Eh, ni ne.
Ok, na zo neman wani da Allah.
Wani kuma wa kenan?
Eh, wani abokina ne wanda na kawo shi nan gidan kuma mun yi da shi zan zo ɗauke shi. To ina ta kiransa a waya kuma baya ɗagawa. Da Allah idan yana ciki da Allah a ce masa ina jiransa.
Abokinka kuma a gidana?
Eh.
Ya sunan shi?
Samir.
To me ya kawo shi gidana?
Eh, ya zo gurin wata ne.
Wata kuma wace ce?
Eh, wata ce ina ji kanwar mataka ce.
Kanwar matata? Wace ce kanwar matata?
Wata ce wata fara mai ɗan jiki haka.
Gaskiya ban santa ba saboda matata ba ta da wata kanwa.
Haka da ta ce masa, dan ɗazuma da muka zo na ganta, kuma bayan haka na kuma dawowa ta leƙo ta koma.
Bawan Allah, gaskiya ban fahimce ka ba. Abin da za da Allah ka ɗan jira ni, bari in je in yi wa matar gidan bayani, ba mamaki ko ita san da zancen.
Ok, to ba damuwa.
Nadiya! Nadiya!
Na?
Waye zo gidan nan ɗazu shi da abokinsa?
Nan gidan kuma?
Eh.
Na fa faɗa maka babu wanda ya zo banda Aminu, kuma sun zo sun tafi.
A'a. Wannan wani ne yana waje Nadiya. Kuma a yadda ya min bayani kamar da gaske akwai wanda yake nema a gidan nan.
To gaskiya dai babu wanda ya zo cikin gidan nan, sai dai an ba shi wrong address.
Kin san me za mu yi? Zo mu je mu same shi ni da ke. Saboda na ga kamar kuna so ku buga min kaina. Shi ya ce kaza, ke kuma kin ce ba haka ba.
Ni da aure na kake so in fita in je in yi magana da wani ƙato? Ba ka kishi na ne? Kawai ka je ka same shi ka ce mai ba wanda ya zo gidan nan. Wataƙila ma a maƙotanmu ne, kawai bai gane gidan ba ne.
Eh, kuma ke ma gaskiyan ki Nadiya. Bari in je na same shi.
Ta sa ni a masifa wallahi. Allah ka sa ya je.
Bawan Allah, ina ga kamar makuwa kai, kamar ba gidan nan ba ne gaskiya.
Kamar yaya ba wannan gidan ba ne?
Eh, na yi magana da matata, na kuma gaya mata duk yadda muka tattauna da kai, amma ta ce min bata san zancen ba.
Kamar yaya ba san zancen ba? Ni fa na ɗauko Samir na kawo shi gidan nan ba. Kuma a san da na kawo Samir, ƙanwar mata taka da kanta ta fito ta tarbe shi, ta shiga da shi. So tunda na tafi ina ta kiran Samir a waya baya ɗagawa. Daga bisani aka kashe wayar, kuma na san ɗabi'arsa ba ta kashe waya bace, kwata-kwata baya kashe wayarsa.
Bawan Allah, ni ban fahimci abin da kake nufi ba fa.
Eh, gaskiya sanda muka zo kai baka nan, amma ita matar ka tana nan, saboda ta san komai idan za ta faɗi gaskiya tsakanin da Allah. Idan kuma har kanwar matar nan taka ba ita ba kanwar matar ta bace, to dole akwai wani abu tsakanin matar ka da ita.
Kaga, ita wacce abokin naka ya zo gurin ta, yaya sunanta?
Eh, ya faɗa min sunanta. Me? Azima, Azima, yes. Azima.
Azima.
Confirm sunanta Azima.
Kana ji? Dala ɗan jira ne. Ina zuwa.
Okay.
Akwai abin da kike ɓoye min, Nadiya. Me kike ɓoye min ne?
Wallahi babu abin da nake ɓoye maka, kai ma kuma ka san babu abin da nake ɓoye ma.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan mutumin da ya zo yana tambayar abokinsa, tabbas akwai wani abin da kika sani akan shi, Nadiya.
Ban san shi ba, wallahi ban san daga inda yake ba.
Ya ce yarinyar da abokinsa ya zo gurinta sunanta Azima. Kuma lokacin da na dawo na tadda Azima a cikin gidan nan, har mun gaisa da ita.
To Azima zuwa ta yi, ta yi abin da za ta yi, ta tafi, kuma ita kaɗai ta zo.
A'a, Nadiya, in har da gaske abin da wannan mutumin yake sanar da ni gaskiya yake faɗa, to tabbas akwai abin da Azima ta sani game da abokinsa da yake nema.
To ni dai ko ta san wani abu, ni ban san komai ba, saboda ita kaɗai ta zo ta yi abin da za ta yi kuma ta tafi ba ita kaɗai ba.
Azima mata aure ce, kuma wani ya zo gidana yana ikirarin cewa wai abokinsa ya zo gurinta. Ni kuma na yi tafiya. Kin ga kenan duk wanda ya samu wannan labarin abubuwan da suka faru, tabbas Azima tana da alaƙa da abokinsa da yake nema. Me ya faru? Me ake ciki? Me ne haka? Kenan Nadiya, ke ce kika bawa Azima dama ta kawo min ƙato cikin gidana?
Haba mijina, ka fi kowa sanin halina. Ta ya za a yi in ba ma Azima dama ta kawo ƙato cikin gidan nan?
Kinga, Nadiya, kina ji na? Idan kin san akwai wani abu da kika sani akan wannan al'amarin, ki daure ki sanar da ni. Ko da a ce matsala ce, sai mu tsaya ni da ke a tsakaninmu, sai mu ƙoƙari mu shawo kanta kafin abin ya fi ƙarfinmu.
Na faɗa maka babu komai, ka san babu abin da zan ɓoye maka. Wallahi ban san duk wannan maganganun da kake yi ba.
Shikenan, ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Asiri na ya tono.
Hello? Eh, ina ƙofar gidan, amma kin gane kamar akwai wani abu. Amma dai zan kira ki.
Da Allah abin da nake so da kai, kai haƙuri ka je. Zan yi bincike na gano me ya faru. Domin matata ta ce ita ba wanda ya zo gidan nan, kai kuma ka ce da kanka kai karko shi gidan nan.
Malam, ka ga wani ba ƙaramin al'amari ba ne. Idan wannan abin ba zai ce cinye fa, ni zan kawo hukuma cikin al'amarin nan ba.
Haba bawan Allah. Me ya kawo hukuma 'yan sanda cikin wannan al'amarin? Shi abokin naka da kake magana ƙaramin yaro ne da zai ɓace har sai kun kai ƙara gurin 'yan sanda? Ta yiwu ma wannan abin da kake shi ya fita ma ya je can yana harkokinsa ma.
Babu wani guri da Samir zai ci. Dan da Samir da wani guri, wallahi da tuni ya bayyana. Ai ba ƙaramin yaro ba ne. Da tuni mun gan shi.
Subhanallah. To kai me kake zargi?
Gaskiya ba na so in gasgata abin da nake zargi. Amma idan ta kai ta kawo dole zan gasgata, saboda wannan rayuwar da kake ganin ta abin tsoro ce. Mutane sun zama abin tsoro akan common waya sai a kira mutum wani guri a je a masa illa. Gashi nan muna gani?
A'a, ba a gidana ba. Abin bai kai haka ba. Ka san me za a yi? Ka bani awa ɗaya ka je zan bincika ko me ya faru, in ka dani kuma zan sanar da kai.
To gaskiya idan na dawo nan da awa ɗaya, tabbas idan na dawo nan da awa ɗaya ba mu ga abin da muke nema ba, wallahi zan kawo hukuma, saboda confirm ya shigo gidan nan kuma bai fita ba.
A'a. To ya kake haka ne? Kai mai tabbacin ka na cewa wai ya shiga gidan nan kuma bai fito ya tafi ba?
Kamar ya kake wannan maganan, bayan da zan zo na bubbuga ƙofar gidan nan ba a buɗe ba, na kira wayarsa kuma na je ringin din wayar abokina a cikin gidan, kuma matarka ta fito ta faɗa min cewa wai baya nan ya tafi.
Kaka, kana da tabbacin abin da kake gaya min gaskiya ne?
Ka je ka kira matarka, zan maimaita a gabanta. Ai ba wani abun ɓoye-ɓoye ba ne.
Kana ji? Ka yi haƙuri don Allah kamar yadda na gaya maka. Ka je ka awa ɗayan ka dawo, ni kuma zan bincika.
Shikenan.
Zauna mai magana.
To.
Nadiya. Ki ji tsoron Allah ki gaya min gaskiya. Ni mijinki ne, kuma ni mai rufa miki asiri ne in har abin da kika aikata bai fi ƙarfi na ba.
Haba Diya, ka yarda da ni. Wallahi ban san komai akan maganar nan da kake yi ba.
Zan baki dama, kuma ta ƙarshe. Ki gaya min gaskiya, me kuka aikata ke da ƙawarki Azima da bana nan?
Babu abin da muka aikata ni da ita. Wallahi wani ne kawai yake so ya mana sharri.
Nadiya, kar ki ce ban baki dama ba. Kuma kar ki ce ba zan zama jikina ba ko kuma na kware miki baya. Idan har aka bincika aka gano abin da kuka aikata ke da Azima mummunan abu ne, wallahi ba ruwana.
Diya, babu abin da muka aikata ni da Azima. Kamar yadda ka sani, Azima tana zuwa gidan nan kuma ni ma ina zuwa gidanta. Shine kawai, amma babu wani abu.
Ina wayarki?
Na?
Na ce ina wayarki?
Ga ta can.
Ɗauko mu.
To.
Cire min fin ɗin.
Amma Diya, me za ka yi da
Cire min fin ɗin, Nadiya.
Hello, Nadia, ya ake ciki ne? Amma Jabir bai gano komai ba. Ya fita ne in dawo mu ɓoye gawa ko yana nan. Hello? Nadia, ba kya ji na ne? Hello, hello? Nadia!
Nadiya, dama abin da ku aikata kenan? Kisan kai kuka yi a gidana?
Wallahi ba mu muka kashe shi ba.
To waye kashe shi?
Ya shigo shi ne ta kawo mishi taliya, ta je ɗauko ruwa kawai sai ta samu ya mutu.
Me alaƙa ta da shi? Kin bai kirki, me alaƙa ta da shi?
Ni ma wallahi ban sani ba, cewa ta yi wai likita ne, wai a can suka haɗu a asibiti.
Shi ne ta rasa inda za ta ɗauko namiji zo su yi lalata sai gidana? Dama kenan Nadiya, idan ba ma nan maza kuke kawo ku ci amanar mu?
Wallahi ban taɓa cin amanar ka ba, ka san ba halina ba ne.
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi, munafuka, annamimiya, macuciya. Kin cuce ni, Nadiya. Ina gawa take yanzu? Ina gawa take? Mu je, mu je, mu je. Wayo, wayo Allah, wayo. Yana ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nadiya, gawa a cikin gidana? Nadiya, menene kike so ki jefa na masifa haka? Kuna tunanin za ku iya ɓoye wannan abin da kuka aikata ke da ƙawarki bayan mutane da yawa sun san cewa ya shigo cikin gidan nan? Ko kuma kun ɗauka kashe mutum ƙaramin abu ne?
Wallahi ba mu muka kashe shi ba, mu ma a hakan muka gan shi.
Rufe mun baki. Ƙarya kike yi. Ƙarya kike wallahi. In ba ku kashe shi ba, wa ya kashe shi?
Me yasa kika yi ta ƙoƙarin ɓoye mun abin da ya faru? Na ga a cikin gidan nan. Na tambaye ki na waye. Kin ce mana Aminu ne. Bayan kuma na san Aminu ba shi da kuɗin da zai iya sayan wannan links ɗin. Nadiya. Wallahi, wallahi 'yan sanda ba su taɓa ranku a cikin wannan kes ɗin ba. Wallahi sai kun shiga masifa. Da kin gaya mun gaskiya tun lokacin da na dawo, da zan yi ƙoƙari na in ga ya zan yi in cire ki a cikin wannan matsalar idan har babu hannunki a kashe shi da aka yi. Amma kin ɓoye mu, shikenan Nadiya, babu komai. Wallahi 'yan sanda sai sun yi aiki akan ku. Kin ji na gaya miki.
Hello. Malam Jabir, barka da yini.
Mustapha, dan Allah kana ina?
Ina hanya zan koma ofis, lafiya dai ko?
Kaka, kana ji? Ka koma gida. Ka ɗauko matarka Azima ku zo gidana yanzu dan Allah.
Matata Azima?
Eh.
Me ya faru?
Kaga, maganin ba za ta tattauna a waya ba. Na gaya maka, ka yi ƙoƙari ka koma gida ka ɗauko matarka Azima ku zo gidana yanzu. Kuma dan Allah kar ka sake ka gaya mata cewa gidana za ku zo. Ka ji?
Amma Jabir, ba za mu iya barin wannan issue ɗin ba zuwa anjima idan na baro ofis?
Kaga, a'a, a'a Mustapha, dan Allah ka zo yanzu. Kuma kar ka sake ka gaya Azima cewa gidana za ku zo. In ba ka yi ƙoƙari ka tar Azima ba, wallahi za ta iya guduwa. Kuma idan ta gudu, wallahi kai ma abin da suka aikata sai a shafe ka.
Okay, okay, bari in koma gidan.
Na je mun yi magana da mijin matan nan. Abin da yake nuna min cewa shine wai in je in dawo nan da awa ɗaya. So na gaya masa cewa in dai na koma bayan wannan awa guda ɗaya, wallahi in babu gamsasshen bayani zan tura 'yan sanda.
Haba Aiman, nan da awa ɗaya kuma ka ba su daman da za su ɓoye abin da suka aikatawa kenan. In dai kana da hujja ka abu kawai mu je mu gaya ma 'yan sanda.
Da abin da nake faɗa miki gaskiya ne, saboda confirm na kira wayar Samir. Ni na ji ringin ɗin wayar Samir a gidan matan nan, sannan matar ta fito wai take faɗa min cewa baya nan ya tafi.
Ai ko muna da hujjojin da za mu je mu kai su wajen 'yan sanda. Don haka kawai ni bana ganin mu zauna muna wani ɓata lokaci, kawai mu je mu kai ƙararsu.
Mu je kawai mu san da 'yan sanda.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Azima. Ɗauki gelenki ki tashi kira Kano wani guri.
Ina za mu je kuma?
Mijinki ne fa yake magana, ni ne fa mijinki. Na ce ki ɗauki gelenki tashi kira Kano wani guri.
Azal, azal.
Tashi mana.
La ilaha illallah. Ina za mu je?
Taho mana, jiran ki nake fa.
Ina zuwa, ina zuwa. Wai ina za mu je ne? Ina za ka kai ni? Mustapha, ina za mu je? Ina za ka kai ni? Ina ta tambayan ka, kayi shiru, kayi banza da ni. Mustapha, ina za mu je?
Nan gidan?
Ni ma ban sani ba. Mu shiga mana.
Waye? Waye?
Assalamu alaikum, Mustapha ne.
Mustapha. Ku shigo. Kun ƙaraso?
Eh, mun ƙaraso. Lafiya ka ce mu zo ni da matata? Jabir, wai me ke faruwa ne?
Mustapha, ka shiga wancan ɗakin. Na nan hagu. Duk abin da idan ka nuna maka shine dalilin kiran ku da ne.
Jabir, ga wani gani fa, ga wani gani. Jabir, waye shi?
Mustapha, su suka san waye shi. Ni ma da ƙyar na gano gaskiyar al'amarin nan. Shi yasa ma na kira ka domin kai ma ka tabbatar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azima, wannan mutum ne wannan? Wa ya kashe shi? An ce wurin ke zo.
Ku dakata, ku dakata da Allah, ka ku cika mana kunne. Kuka ba zai amfana muku komai ba. Yana da kyau ku tsaya ku nutsu, ku gaya mana gaskiya. Shin me ya faru ya aka kashe shi a matsayin mu na mazajen ku? In za mu iya taimaka muku sai mu taimaka muku, amma kuka ba zai amfana muku komai ba.
Azima!
Wallahi Allah, wallahi ba mu muka kashe shi ba, wallahi mu maganin shi kan muka ya mutu.
Rufe mana baki Azima. Kina tunanin 'yan sanda za su yarda da wannan shirmin naku? Za su yarda da wannan labarin naku? Wallahi, wallahi bari in gaya muku gaskiya. Mustapha, wallahi wannan abin na tabbata 'yan sanda sai sun shigo cikin wannan lamarin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba su bari ba. Wallahi, wallahi ni ba ruwana. Ba ruwana na gaya muku. Ka gani ko? Ya isa. Shiru, ina zuwa. Mustapha. Mustapha, no, no, tsaya. Ka jira ni. Kun shiru. Ku bar ni, ina zuwa. Ina zuwa.
Ne mai gidan nan?
Eh, ni ne.
To muna zargin ka kai da matanka kun ɓoye wani a cikin gidan nan.
Yallaɓai, ba ɓoye shi muka yi ba, mutuwa yayi.
What? Mutuwa? Mutuwa?
Eh, ya mutu. Saboda haka gawarsa ne a cikin gidan nan. Don haka za mu iya shiga da ku ku gani. Yawwa, ku shigo yallaɓai. Ku shigo. Kamar yadda na gaya muku, gawarsa tana cikin gidan nan. Tabbas haka ne. Tana wancan ɗakin. Hannun hagu a nan ɗakin yake.
Je ka duba.
Sa, gawa ce a ciki, tabbas ya mutu.
Ya mutu? Dukan ku ya under arrest. Huh? Take them.
Yallaɓai, babu ruwanmu, ka bari za mu yi maka bayani.
Ka tattara kalamanka, kila za su yi maka amfani idan muka je can. Tattaro musu.
Yallaɓai, wallahi su ne.
A tattaro musu, mu je, mu je, mu je. A mu je.
Su ne fa.
A mu je.
Mustapha, wallahi ba ruwana a cikin wannan magana.
A mu je.
Yallaɓai, wallahi ba ruwana.
A mu je, mu je, mu je.
Wallahi ba ruwana a cikin yallaɓai.
Samir! Samir! Samir!
Hobi, dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka yafe mu. Wallahi sharrin shaiɗan na biye mu har azal ya faɗa mana. Amma na maka alƙawari ba zan sake maimaitawa ba insha Allah.
Nadiya. Tashi ki zauna. Nadiya, ba sharrin shaiɗan ba ne ya sake ku aikata wannan abu. Sharrin ƙawa ne. Da a ce ke da Azima ba ku aikata abin da kuka aikata ba, ko kuma in ce da ba a ce kin biye mata ba, da duk wannan abin bai faru a gidan nan ba. Mun ba gode wa Allah, 'yan sandan da abin ya faɗa hannunsu suna da kirki, sun iya bincike, sun yi bincike na gaskiya kuma sun faɗi gaskiya. Sun tabbatar da cewa ba ku kashe shi ba, ba wani abu ku zuba mishi a cikin abinci ya ce mutu ba. Ciwon zuciya ce ya buge shi farar ɗaya, heart attack. Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma abokin mamacin ya tabbatar min da cewa baki da wata alaƙa da shi, gurin Azima ya zo. Wannan ne kaɗai zai sa na yafe miki, Nadiya. Amma ina mai horonki, don Allah kar ki ƙara aikata irin wannan abun. Ko kin manta rayuwar da muka gina ne tun kafin mu yi aure ni da ke? Yanzu kuma mun yi aure, mu da muke ƙoƙarin da addu'ar Allah ya ba mu 'ya'ya, mu ba su tarbiyya, su zama mutanen kirki. Kuma za ki fara ma mana haka tun yanzu? Da Allah ki kiyaye, na yafe miki.
Insha Allahu, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ita kuma Azima na datse alaƙata da ita, saboda kwata-kwata ta sa zuciyarta a harkar da za ta kai ta ladama, wanda har abada ba za ta daina ladamarsa ba.
A'a Nadiya. Ita ma Azima addu'a za ki mata, Allah ya shirye ta, Allah ya sa ta gane gaskiya. Yanzu da aka yi haka mai gari ya waya, ba kowa hankalinsa ya tashi ba. Allah ya shirye mu baki ɗaya, kuma Allah ya rufa mana asiri. To ki saki ranki mana. Tashi ki je ki haɗo min shayi ki kawo min ko? Allah ya miki albarka.
Amin.
Azima, a iya sani na da ke, auren soyayya muka yi ni da ke. Kina sona, ina son ki. Allah shida ne, ban rage ki da komi ba, kamar yadda ke ma Allah ya bai rage ki da komai ba a matsayin ki na ƴa mace. Unfortunately, Azima, kika zaɓa wa kanki wannan ɗabi'a mummuna. Azima, zama da ke ya haramta a gare ni. Ki je na sake ki.
Ba Mustapha.
Sunana Ummu Salama, amma ana kirana da Ummita saboda sunan mahaifiyar mahaifina ne.
Kin taɓa yin aure ne?
Na'am.
Al'ada irin tamu, duk sanda saurayi ya zo gurin budurwa, tabbas hakan yana nufinta da alkhairi ne. Kuma zuwa na ina son ne mu kulla wani alkhairi tsakanina da ke na har abada.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina sha'awar na yi rayuwa da ke ta har abada. Ina fatan zan samu karɓuwa a gurin ki.
Me yasa kika min ƙarya?
Ƙarya kuma? Wani irin ƙarya ne maka?
So munafuka, makira algunguma, matsiyaciya.
Wai ki Mariya, me kika ɗauki kanki ne? Ya kamata ki sauke wannan jijji da kan da kike yi. Duk mutumin da kika gani a sama zai iya dawowa ƙasa. Haka duk mutumin da kika gani a ƙasa wata rana zai iya haurawa sama. Dan aiki fa ba wulaƙantacce ba ne.
To kaga ni fa bana son fitina. Tun da zamanta a gidan nan abin da zai riƙa haddasawa kenan. To ta haɗa kayanta ta bar gidan gaba ɗaya.
Ban gane ba.
Wai kai wani irin mutum ne? Me yasa baka da zuciya ka yadda zuciyanka kare ya cinye? Ka sake ni mana!
Wai da kashe ni zaki?
Ai na gaya maka dama ni ce ajalinka.
Ni kuma ina mai tabbatar miki da cewa wallahi ba zan sake ki ba.
Jabir, ni fa 'yar uwarka ce. Wannan abin kuma fa 'yar aiki ce.
Na san cewa idan har aka raba auren nan ba za ta taɓa samun kamar sa ba.
Zan amince Jabir da duk abin da kake so. Dakata.
Ina jin kunyan abin da zan faɗa muku. Ni matar aure ce.
Azima, zama da ke ya haramta a gare ni. Ki je na sake ki.
Ba Mustapha.
Azal ta zo, addu'a kaɗai ke maganinta. Azal, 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 azal. Komai yayi zafi, Allah maganinsa, kar ka nuna haufi, kar da ka ƙosa, Allahu na nan musa zuciyarmu, shi za ya fi da mu a cikin kunci.